Sa'ilin nan aka taya sallar idi, in dai a wanda aka yi so ne, kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ambata a cikin hadisi ne. Don haka za mu fara da ita zakkar kono. Asalinta a littafin Allah shine Alkur'ani mai girma wanda aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin suratul A'la. Allah.
قد أفلح المؤمنون. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin wannan suratul A'la cewa wanda ya ba da zakar kono hakika ya samu babban rabo. Wanda ya ba da zakar kono ya yi babban rabo, ya samu babban rabo. Shi ne ya ambaci Ubangiji ne ya tafi ya sallar idi. Don haka zakar kono ita aka fara hitarwa da zaran an ƙara azumin watan Ramadanu, to ita aka son a fara hitarwa kafin a ta yi idi. Saboda haka kamar da hadisin Abdullahi ibn Abbas ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce wanda ya hitar da zakar kono kahin ya tafi idi to shi ya zakar kono. Amma wanda ya bari sai da an ka dawo da idi ya fitar ko hawan sawake, ya dai ba da sadaka ce daga cikin sadakoki. Saboda haka wajibi ne a ba da ita in akwai hali. Da sanda an ga wata cikin daren, wasu malamai sun ce a hitar, wasu malamai sun ka ce a sai alfajir ya hudo, amma kayan a tahidi a samu a hitar. Don haka wai ta zakar kono me an matsayinta a musulunci? Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce wajibi ce. Zakatul fitri sunnatun wajibatun faralaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala kulli muslimin wa muslimatin, hurrin aw abdin, zakarin ko unsa aw unsa. Yace zakar ko manzo Allah shi ya fallanta ta, ma'ana ya sunnantar da ita ga kowane musulmi, namiji ko mace, ƙarami ko babba, ɗa ko bawa, a hitan masu da wannan zakar kono idan Allah ya nuna masu sun ƙara azumin watan Ramadana. Ko ba kai azumi ba, tunda jariri sai a hitan mashi inda ya samu wannan lokaci. Kaga ba sai mai wanda ka iya aiki ba, sai wanda ya yi azumin ba. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da muhimmancin ta, inda ya sa sahabi nai ya yawo cikin garin Madina, hanyoyin Madina ko ina ya yana shela. Manzo Allah yana cewa a sanar da ku, ku hitar da zakkar kono kafin ku ta yi sallar idi. Ku hitar da zakkar kono sunna ce wajiba. Haka wannan sahabi shi an ka samu ya ta yawo yana yakuwa yana sanarwa. Biya baya da wanga shine kada a tahi idi sai a hitar da zakkar kono. Allah ji kan halifar annabi na uku, Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu, ɗaya daga cikin halifofin manzon Allah kuma surukin manzon Allah wanda ya samu martaba guda biyu, ya auri ƴaƴan manzon Allah guda biyu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wata rana ya samu jinkiri hidimar shugabanci tsakanin jama'a ba sa an ka ta an ka hitar ba kafin a ce idi. Amma bayan an dawo da idi sai ɗaya zakka ko nonai ya tafi ya bayar. Amma abinka da masana sai zuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, na shagaltu da wani abu ban samu hitar da zakka ko nona ba sanda kai yi umarni, amma na hitar, amma na samu bawa cikin bayina, na ɗiyauta shi akan wanga sakaci da na yi. Manzon Allah ko na ko ya yi daidai? Manzon Allah ya ce ka ya yi daidai Usman, amma da bawa 100 ka ɗiyauta akan wanga jinkiri da kai, Wanda ya hitar kahin ya tafi idi ya hika lada. Ya jama'a musulmi, dibi muhimmancin wanga abu na hitar da zakkar kono kafin a tafi masallacin idi. To mutane mun shagaltu, ba mu damu da wannan zakkar kono ba. Shi ita zakkar kono, tunda an ce manzo Allah shi ya ce a yi ta, kuma umarni daga Allah, abin da Allah ya ce mi, wa ma atakum rasul.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Allah subhanahu wataala ya ce duk abin da manzo Allah ya taho muku da shi ya ce ku yi, to ku riƙe shi hannuwa biyu biyu kuma ku aikata shi. Abinda kuma ya ce ku bari, komi yawa ne komi nauyi ne, mu hannu. To wannan zakar kono ya yi umarni ya ce aita, sannan kuma ya yi ta. Daga cikin bayar da zakar kono da manzo Allah ya ce a yi don a farlanta ma, a waranta ma musulmi rai a wannan rana idi, fassara ta farin ciki, rana ta farin ciki. To wannan rana ana son a ga kowa ya hito da wannan farin ciki, talaka ya yi farin ciki, mawadaci ya yi farin ciki, yara su yi farin ciki, mata su yi farin ciki, kowa ne ya tashi da nishaɗin farin ciki wannan rana. Saboda haka ba kowa da samu ba. Manzon Allah ya ce masu shi su ɗebo su ba waɗanda ba su da shi, domin su waye gari wannan rana suna cikin farin ciki. To da yake yadda ake zakar kono gare mu nan, ya kamata mu yi amfani da abin da sahabin manzon Allah Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, wanda cikin sahabban manzon Allah babu wani wanda ya yi shi koyi da annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. To a nan yayi ijtihadi da sauran kwana biyu sai ya hitar da zakkar kono nai ya ba talakan da za a ba. Don me? Kamar dai munan ƙasar mu mai yawanci ana hitar da ita daga marin jayen abincin da mutanen garin nan ka ci. Munan ƙasar mu nau'in abincin mu gero, dawa, shinkafa, masara, alkama da acca ga masu rashin lahiya. To don haka yanzu wanda an kama gero ran sallah an kan faranta mai rayuwa, amma an haɗa shi da matsala. Abin da kuwa aka so, kada ka tayi roƙon tuwo, kada ka tayi roƙon tuwo da kai da iyalinka. Saboda haka sai da Abdullahi ibn Umara yake umurta a hitar da ita da sauran kwana biyu, ga wata ƙauli na malamai har kwana uku. Saboda haka yake hitar da ita a tai a bayar da ita domin wanda ka sulhe da mai kaiwa injin da tanadin kayan miya zai je ga ranar sallah fari fes, yadda kowa an ka tuƙa mai ya ci, shi ma tuƙa mai ya ci. Wannan sharantawa da manzo Allah ya yi rana ce ta wani ciki, ana son kowa shi farin ciki. Abinda an ba aso ka taho gidan ga kana tambaya ko akwai tuwo, ko an sa akwai tuwo a bani. In ka bashi liwa ne nashi ɗaya za ka bashi, ya baro yara gida. Amma in ka bashi tsaban nan yadda aka gyara ta ranar sallah, ranar yadda kowa ya tuka tuwo ranar ya tuka da shi da iyali ne, ka faranta mashi rayuwa kuma kai kanka ka faranta ma kanka. Kusantar kono mai an lokacin da aka ta zama wajibi ga wanda an musulmi Allah ya kawo rayuwa ta yi ranar sallar idi ko kuma an ga watan Ramadan. Malamai sun kasu kashi biyu. Wasu suka ce da zara an ba da labarin an ga wata ko an ga wata, daga sannan lokacin zakar kono ta zama wajibi a hitar da ita. Wasu suka ce a'a, sai sahiya ta waye, alfijir ya hudo, bayan alfijirin nan aishe ta shine wajibi. Ɗayan waɗanga ihtilafu layan mati rahmatu, saɓanin malamai tausayawa ce gare mu. Saboda haka duk wanda ka yi ka yi daidai, don ba su aza mutane da abin da ba daidai ba. To sannan ita zakkar kono mi a gwargwadonta, mi a gwargwadon da aka hitawa ba abu ne mai yawa. Sa'i guda manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Sa'i mi a sa'i Ya ce mudunabi huɗu, irin wanga dai wanda aka hitarwa da irin wanda in ka yi kafara shi ne za ka ba da mudu 10, in ka kara azumi da gangan za ka ba da shi guda 60. To shi ko zakka kono ka haɗa shi guda huɗu, shi ya sa'i guda, sai ka ba da shi, shi ya da kan mutum guda. Sannan wajen fitarwar kana iya tara na iyalinka gaba ɗaya, gidanka ku 20 ne, sa'i 20 ka ɗauka ka ba mutum guda. Idan ka ba shi ya ci ya hitar da nashi, ka kyautata mashi. Shari'a ta ce kuma in abin kaɗan ne, sa'in ga guda tana iya raba ma mutum huɗu shi. Saɓanin a kafara ta rantsuwa ko kafara ta kara azumi ko kafara ta zihari, shi wannan adadi ne an ka ce kowane sai an bashi adadin mutanen nan, ba a gan mutum biyu a bashi guda. To wani irin nau'i ake tawa ga zakar kono? Abubuwan da muka ci, gero na ciki, dawa na ciki, masara na ciki, shinkafa na ciki, alkama tana ciki, da sauran duk abincin da ya hirin jaya bisa ga ƙasanmu, shi ya kamata mai tar da zakar kono a kai. To malamai suka yi tambaya, wai wanda ba shi da gero, mafi yawan mawadata babu gero gidansu don ba su cin gero. Gero dai namu ne talakawa. To a za a yi? An ka ce an ba shi dama ya ba da kuɗi. Nawa mudu yake, nawa tiya take, kaza take, sai a yi mata kuɗi sai ka ɗauka ka ba mutum adadin zakka kono ka ba mutum. Ya halatta, shari'a ta yarda, kuma wannan zakka kono ta yi. Saboda haka jama'ar musulmi, abin da a fa'idarta, annabi ya ce a hitar da ita domin a wanke maka abubuwan da kai marasa kyawu cikin watan Ramadan. Ba kowa Allah ya nawa ya kama baki ne ba, kuma abin da ashi shi azumi kama baki ashi. To ba kowa Allah ya kaddara ya zauna gida ne ba, ya kama baki ne daga tasbihi sai karanta alqur'ani sai halala sai salati ga annabi sai istighfari, sai dai ya hito ya hira. Wurin hira nan dole ya shi wani abu wanda ba ya samun lada a kai ne. To in kana azumi ka yi shi, ka yi laifi, ka yi laifi. Kamar yadda Sayyidatuna Maryam ta ba mu labarin abin da a azumi kai shiru, kamar yadda ta ce inni nazartu lirrahman.
إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Sayyidatuna Maryam alaihi salamu, lokacin da Allah ya bata Annabi Isa alaihi salam, ta taho da shi, ‘yan uwanta ba san ta ya aure ba, ba san ta da mugun hali ba, suka yi mata tambaya da ina kika samu wannan yaro. Sai ta amsa mata ce ni na yi alƙawalin kama bakina, ba ni ko magana da mutum da yau. Ta ce ku tambaye shi, ta yi nuni da shi ko magana ba ta yi, ce ku tambaye shi. Amma sai sun ka ce mata ya kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya.
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Sai na Maryamu da sun ga matsa mata tambaya, ta ce na yi alkawari da Allah ba zai magana da mutum ba, sai ba shara ilai.
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Sai ta nuni zuwa ga Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salam, ta ce ku tambaye shi. Sun ka ce mata yaya za ki cewa mai magana da yaro yana cikin tsumman goro goye ki ce mashi magana? To ana cewa haka nan, dan nan sai Annabi Isa ya buɗe baki.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Annabi Isa ya buɗe baki alaihi salatu wassalamu, ya ce ni bawan Allah ne. Allah ya bani littafi, Ya sanya ni ba annabi. Sannan ya samu kirari na gaba, wassalamu alayya.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Annabi Isa alaihi salamu ya ce aminci Allah ya tabbata gare ni ranar haihuwata da ranar da zan bar duniya da ranar da za a tashe ni, don ina tare da amincin Allah. Abinda almutabadir a nan aka son a faɗa mana, azumi kawaici aka so a yi, shiru aka so a yi. Cewa da ta yi alkawarin ba ta magana da wani mutum. To haka nan kai ma mai azumi, abinda an ka so kana azumi ka kama bakinka. In ba karatun Alƙur'ani ba da zikirin Allah da istighfari, to tun da ba su yi wa jumlar yini awa 12 a ce ba ka waɗannan batutuwa, sai irin litikafi ka yi. To ko litikafin yanzu yana na ya lalace. A cikin masallatai za ga mutum yana litikafi kuma yana hira, ko yana litikafi yana hita ya yi buƙata ta ya dawo masallaci. To kaga to irin waɗannan abubuwa a kan su ne manzon Allah ya ce a fitar da zakkar kono don rafasu da lagawu da sauran abin da babu daɗi, kayan su baka san kayan su ba. To in ka ba da zakkar konon nan sai ta wanke maka azuminka ya zama lafiya lau. Abu na gaba shine manzo Allah ya ba mu labari azumin mu za a riƙe shi in ba mu hitar da zakkar kono ba. Ibadar mu ta azumi wanda ranar sallah za a tafi da ita, banda amsar da Allah ka yi kowane dare da yahuwar da Allah ka yi kowane dare har wannan rana, to sannan a tafi da ayyuka namu zuwa ga fadar Ubangiji subhanahu wata'ala. Da yake an ce ilaihi yas'alul kalimu wal amalu salih.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ayyukan ƙwarai suna hawa zuwa fadar Ubangiji. Daddaɗan kalmomi, magana mai daɗi shine zikirin Allah, istighfari, tasbihi, salati ga annabi, karanta alqur'ani, da kayi wannan lada sama za a tafiya da ita. Aiki na ƙwarai kau, Allah ya ce yana ɗaga daraja tai wanda zai sa ka samu matsayin barantaccen bayi, Allah ya sanya mu cikin su. To an ji cewa ga abin da aka yi cewa gwargwado, sannan ga sadda ya wajaba, to wa aka ba zakkar kono in an ka hitar? Aya guda ce ta haɗa zakkar kono da zakkar kuɗi. Zakkar kuɗi an yi ta don a wanke dukiyarka. Manzo Allah ya ce duk wanda bai son dukiya ta halaka to hitar da zakkar kuɗi. Ita ko zakkar kono ana yin ta don a wanke ma azuminka, abin da ka samu kai suka ci ba samu yi ba. Ita kuma wannan aya ta haɗa zakkar kono da zakkar kuɗi, inda Allah ke cewa innamas sadaqatu.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Allahu Akbar. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi nau'in waɗanda aka ba zakkar kuɗi da zakkar kono mutum guda nau'i takwas. Allah ya fara cewa a ba talaka zakkar kuɗi. Shi ko zakkar kono miskini shi ya buƙata. Saboda mi talaka ko ka mallaki nisabi abinda ka isa zakka talaka ne, in dai ba shi isakka in ka sa shi gaba yana ƙarewa kafin shekara, to talaka ne kai. Ko kuma kana da shi yanzu kana da ɗiya biyu da za ka wankewa, in kai musu hidima kuɗi sun ƙare, ka koma talaka, ka koma miskini. To don haka ana baka zakka. To Allah ya fara ambatar talaka don ya yi buƙata, don shi yana ɗauke da wani. Amma miskini kai ne ɗai ne, hutu yaumin ne, shi ɗaya ka wahala ya samu ya ci, kaɗan ne aka samu mai wani bayanai. Amma shi talaka yana da iyali, don haka aka ce a fara agaza mai kahin wanda baya da komai a taimake shi. Allah ce daga talakawa da miskinai Da masu aikin rarraba zakka Allah ya ce a ba su, su amso su rarraba. Yanzu misali mai martaba sarkin Katsinan Gusau wanda ya tara zakka ya tafi ya kai mashi. Sarki ne hogaya bayan cewa sarki mai duniya ne. Amma in za zakka ta da yawa sai a ɗan masarki ciki don aiki ne ne ya rarraba ta yaga ta kai ko'ina. Da waɗanda aka rarrashe zukatansu, mutum ne ba musulmi ba, amma an gare shi yana zama tare da musulmi, sai a yi zakka a bashi, wanda shi kyauta gare shi wani abu ne mai girma, da an bashi ana rarrashi ne sai gane ashe musulunci haka yake, da yau dai addinin mutanen gashi zai sai ya karɓi kalmar shahada, kaga zakka ta yi amfani. Da wanda ya ci bashi, amma ba don ya san wanda zai bashi zakka ba ce ya ci bashi. A'a, ya ci bashi ya yi wani shi kai shi biya abu ya buwaya, an ka hitar da zakka, to a bashi abu maɗuɗu wanda zai biya bashi ne ya raga wanda zai ce har Allah sa ya sana'a shi ma baɗi shi tamma da wani zakka, ya ba wani zakka. Sannan wa fi sabilillahi ana ba mayaka su sai ta kubba, su ci abinci, a sai abin hawa da kuɗin zakka, a ta a ɗaukaka kalmar Allah da su. Wa min sabil ana ba ɗan hanya wanda ya taho daga Sokoto zuwa Zamfara ya haɗu da waɗanda bayi na Allah masu tarbe hanya sun ka tare shi, Allah sa ba yake zafi ni bai aka ce sai ya tafi an biya miliyoyi a duk abin da aka sun ka caje shi, ya faɗo a nan hedikwatar Zamfara ya tarar da ana rabar zakka, amma ga shi da mota, ga shi da riga mai kyau, ga jiki ne bai lalace ba. Yadda ya ce jama'a ‘yan mana zakkar ga sai kai a za a ganin ka haka talakawan ka ce ba sai ce ni ma mabukaci. To in ya faɗi magana ta yadda aka da ce ya haɗu da haɗari bisa hanya an shi don abin da an gare don ƙila da nan gaba ya yi baya da kuɗin mai. To a samu maɗuɗin abu mai yawa a bashi wanda zai zuba mai ya isa gida tun da nan guzuri ne ya yanke. Bisa ga wannan ita zakar kono da zakar kuɗi duka sinfi takwas Allah ya ce a ba, amma in ka taƙaita ga sinfi guda kan ba ya tayi. Sannan ya jama'a mu kula ga duk wanda Allah ya wa wadata zai da zakar kono ne, in ma dai ya game mutum guda ko ya ba mutum uku in yana da iyali da yawa, amma an baka tiya guda ta mutum guda shari'a kan ta yarda a baka, amma to shi ila bai kai tashi ba, to da shari'a ta yarda an baka kai ta cikin wannan, kuma wanda kai ta da ita sai wanda ranar sallah yana da abincin da za ya ci ran nan, wanda in zai kwashe shi ne ba ba da wanda za ya ci, to ba ka koro ba ta kama shi ba, shi ta faɗi garai tunda baya da abinci, cewa wanda ya saura ga abincinka na yinin nan da iyalinka, to wancan abin da ya ragu shi za ka yi da zakka kono a kai. Saboda haka wanda an ka ba abu mai yawa ya fi ƙarfi ne zai wutar da tashi, zai kuma a saura ya ci abinci. Amma wanda ya rage ranar sallah tiya guda gare shi ta masara, in ya yi to da ita ba ta gobe ya ƙare, to shi zakar kono ta faɗi gare. Amma in kana da hali masara an ba ta ko ba kanan, to wannan Allah na biyan ka zakar kono har iyakacin ranka, sai ka ranka ta. Amma in ba ganganci ba ne, rashi ne, to shi an ɗauke maka zakar kono. A wannan nake kira ga kaina, nake kira ga jama'ar musulmi, mu ba wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muhimmanci domin mu samu alkhairin da a ciki. To da wannan nake ganin abin da ake buƙata wajen zakar kono, ai ina jin ta gamsar da mu da abin da hankalin mu ka iya ɗauka. A san dai matsayinta sunna ce, a san kuma manzon Allah shi ya ce a yi ta, a san manzon Allah ya yi, kuma ya umarni ya ce a yi, sannan ya faɗi gwargwadon abin da ake bayarwa, ya faɗi waɗanda aka ba, kuma ya faɗi waɗanda ta faɗi gare su da waɗanda tana nan wajibi a kansu ko ba yanzu ba. Saboda haka Wanda adda kuɗi banki, kuɗi aljihu, ranar sallah ya ce ba tsaba gare, to zakka kono ta bisa wajibi gare. Ai wanda duk adda kuɗi yana da tsaba, yana da tsaba ya sawace ya bayar, ba sai an ce wanda kan noma ba ko da a ji a'a kuɗin ka zakka konon ka ce, sai ka ɗebo ka sayi tsaba ka bayar, masara ce ko shinkafa ko abin da ya yi. Sannan mudun nan huɗu su an ka ce a hitar. Imamu Malik Allah shaida da shi, shi ya ce a tsaya nan yadda manzon Allah ya ce. Amma Imamu Shafi'i Allah ya da shi, shi ya ce a ɗan ƙara wani abu bisa ga mudun nan. Shi kuma Malik inda ya ɗauki wannan sai wajen kafarar rantsuwa. Ka ba mutum mudu guda, to ka ƙara mai da wani abu, in ba tsaba ƙara mai da kuɗin niƙa na sulhe na leda domin ya samu ya sarrafa wannan mudu ya ci. Amma shi Imam Malik ya ce a'a zakkar kono yadda manzon Allah ce sa'i guda to a tsaya haka nan. Imam Shafi'i shi kuma ya ce a'a in an ƙara babu laihi, don in ka ƙara alkhairi ne ka ƙara makanka. To a taƙaice wannan maudu'i nake so in tunatar da kaina, in tunatar da jama'a musulmi muhimmancin zakkar kono ba shi da iyaka tun da manzon Allah ya ce ayi. In mun yi za mu samu lafiya. Kuma a jarraba halin da muke ciki ƙasanmu, na mun kai ko ƙaƙa, mun kai cikin Ramadanu, kullum karatun Alƙur'ani muka yi, kullum tahajjud muka yi, kullum tafasir muka yi, kullum addu'o'i muka yi, amma muna nan muna jiran ijaba ta mu samu zaman lafiya jihar mu da ƙasar mu Allah ya kawo muna. Amma mu yi ƙoƙari mu gyara ayyukan mu tsakanin mu da Allah. Mu gyara ayyukan mu tsakanin mu da Allah. A ba zakka ko ga muhimmanci, sadaka ce, a yalwanta ta a gani insha Allah kafin wucewar sallah da ranar sallah za mu samu sauƙi daga Allah, za mu samu yayewa insha Allah. Sai maulu'in mu na biyu shine salatul Eid. Salatul Idain, sallar idin ga guda biyu. Bayan ya tada zakkar kono, don abinda Allah subhanahu wata'ala ya ce wanda ya tada zakkar kono ya rabauta, kuma ya ambaci sunan Ubangiji ne sallah ce sallar idi. Ita sallar idi ita kanta sunna ce mai ƙarfi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi muhimmancinta, ya yi ta, an ce jumlar rayuwa ta bai taɓa idin da bai yi ba sallallahu alaihi wasallam. Ita ma wannan muna da sakaci gare ta jama'ar musulmi wajen zuwa sallar idi. Inda muhimmancin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haka yaka umarci Ummu Adiya, Ummu Adiya Nusaiba, ita yake cewa ki take faɗa ma mata gaba ɗaya su ta su tahi idi, har da masu haila waɗanda ba su sallah su tahi idi, don su halarci huɗuba, su halarci addu'o'in da za a yi na alkhairi, domin su yi musharaka da waɗanda sun kace wajen sallar idi. To amma za mu samu wasu bayi na Allah, ranar idin rana ce ta farin ciki, kowa abin da ya guri ya kai lokacin zai ci abinci da rana, kamar yadda manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama lis-sa'imi farhatani, farhatun inda al-iftar wa farhatun inda liqa'i rabbi. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu, lokacin da zai buɗe baki ya sha ruwa ko ya ci dabino ko ya haɗa duka, da kuma sadda zai haɗuwa da Ubangiji ne zai bashi alhairin da yake ba mai azumi. Akan muhimmancin azumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko wani aiki na ɗan adam zai aiko da sakamako ne a faɗa ma abin da za ka yi, ga yanda za ka yi kuma ga abin da za a baka. Ya ce illa sauma fa innahu li wa ana ajzi bihi. Azumi nawa ne, don haka ni zan ba da sakamako nai hannu da hannu. Misali abin da muke iya ganewa, yaro ne ga mai gida, a shi kai ma wani dubu kaza, a shi kai ma wani dubu kaza, a shi kai ma wani dubu kaza. Sai ka tuna da wani dan uwa ne ko wani aboki ne ko wani makwabci ne, ka ce mashi mai gida akwai hawa ne, akwai wani na ya ce ba shi ni zan bashi da kaina. Ka gani baka san iyaka abin da zai bashi ba. To haka nan Allah ya ce wa mai azumi, ya ce ya bacci ne, Ya bar sha'anai, ya bar sha'awa ta saboda shi. Saboda haka shi da bai sakamako, Allah ɗai ya sa abin da Allah zai ba mai azumi in ranar tashi a kiyama. Allah ka samu a cikin wanda a ba wannan alkhairi. Saboda haka to wannan farin ciki na hitar da zakka kono shi ne gashi kai farin ciki, Allah gwada maka waɗanda bisharoyi da manzon Allah ya faɗi don ka dace da su, kai ko sai ka taimaka ka hitar da zakka kono ka bayar da ita. To sallar idi, sallar idi sallah ce da aka yi 1 ga watan Shawwalu. An sunnanta ta shekara ta 2 ga hijira da manzo Allah ya koma Madina sallallahu alaihi wasallama. Haka nan shi ma azumi an ballanta shi shekara ta 2 ga hijira. Haka nan zakka ko manzo Allah ya faɗe ta a shekara ta 2 ga hijira. Duk tare an ka ba da a umarnin su. Don haka ana yin ta 1 ga watan Shawwal. Sannan yaushe aka yin ta? Ba gida aka yin ta ba, ba masallacin juma'a aka yin ta ba. Manzon Allah ya tuwa ya yi irin wurin ganin masallacin idi, ya taho ya yi sallar idi. Haka nan kuma sai wuri guda kawai. Sahabai sun ba da shaida tunda manzon Allah ka sallar idi ba a taɓa yi ba gida, sai dai a hita. Sai ba Makka can ɗaya ne an ka ce ba a barin ɗakin Allah ce wani wuri a yi sallar idi. Ba haka nan Makka nan cikin harami na aka sallar idi. To lokacin sallar idi da luha hantsi, bayan an gama sallar asuba, in za a tafi yayinta, ka yi wanka, ka yi tsafta, ka sa kaya kyawawa, ka zuba turare, ka hita kana kabarbari da tasbihi, haka kai masallacin idi. In son samu ne kana da lahiyar ƙafafu ka taka ƙasa yahi. Ba hira kai ba in za a tahiya, a'a, ta ya kai ana zikirin Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Haka kai masallacin idi. Da an zo masallacin idi ba a sallar nafila. Ya ka zo masallacin idi ranar wurin sallar idi, sai dai a samu wuri ana nan ana ta zikirin Allah, a samu wuri a zauna a ci gaba da askaru kafin liman shi iso. Idan an ka isa a samu wuri a zauna, ba a nafila gabanin idi da bayanta, sai dai a zauna a jira liman. Ba a yi mata kiran sallah, ba a yi mata iqama, ba a yi mata wasu kalmomi, illa kurum a jira liman ya taho sai a tayar da sallah. Ba a yi mata iqama. Da an taho sai imamu ya zo ya shiga sahu. Iya abinda an ka ce ladan ya ce ko wani, ku daidaita sahu, sahu su kubaku, ku daidaita sahunku, ku daidaita sahunku, sai a gyara sahu. Sannan liman ya yi kabbara harama, ya ɗaga hannaye na guda biyu daidai da kafaɗu ne, ya ce Allahu Akbar. Sannan dukan mamu su ma su yi niyya su yi kabbara, kamar yadda manzo Allah ya ce inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi fa idza kabbara fakabbiru wa idza raka'a farka'u wa idza rafa'a farfa'u. An sanya liman don a yi koyi da shi, idan ya yi kabbara to sannan ku yi kabbara. To ana akwai mulahazatu wanda ya kamata famsif su karantar da al'umma, imamu famsif su karantar da al'umma wajen kabarbarin nan. Kabarbarin nan da aka yi, za ka ga liman ya tayi ya yi kabbara ya na Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba haka an ka ce ai ba. Abin da an ka ce in ya ce Allahu akbar sai ai shiru, ma musu bar ce Allahu akbar. To kayan a yi ta biyu sai an yi tasbihin da ya kai guda uku aƙalla, gwargwadon a yi tasbihi uku sannan a sake kabbara ta biyu. Amma yanzu wajen sallar idi liman ya kama, tun baka gama guda ba shi ya kamo, tun ba gama guda ba shi ya kamo, sarmi ya kai maza ya gama. To ba haka magabata sun kai ba. In an kai kabbara ce Allahu akbar, to.
To gwargwadon ka sake yin kabbara ta biyu, an ce sai ka yi gwargwadon cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. A cewa an kai ka karanta ba, wai gwargwadon lokacin za ta ɗauka, sannan kai kabbara ta biyu, Allahu akbar. Yana kabarbarin nan zai yi kabbara bakwai ga raka'a farko ka shi fara karatun Fatiha. Sai ya kuma jere yana yi mamu na yi, yana yi mamu na yi, yana kai ƙarshen ta bakwai ɗin nan sai ya fara Fatiha, ya fara karatun Fatiha, ya ƙare ya aza sura, ya ƙare shi ya ruku'i, ya ƙare ya ɗaukako daga ruku'i, ya ƙare ya ta yi sujuda, ya ƙare ya ɗauko daga sujuda, ya koma ya yi sujuda ta biyu, sannan ya miƙe tsaye. Yana miƙewa tsaye tare da kabbara zai tashi, ba sai ya miƙe tsaye ba, tare da cewa Allahu Akbar. Ta hanyar kai tsaye ya miƙe, sai ya kabbara biyar bayanta. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Haka za shi, sannan yana ƙare sai ya kama karatun Fatiha. Bayan karatun Fatiha na ƙarewa sai ya aza sura. Bayan aza sura sai ruku'i, da ruku'i sai ɗaukowa, da ɗaukowa sai sujuda, da sujuda sai zama, da zama sai koma sujuda, da ɗaukowa da sujuda sai zama a yi tahiya a sallar. Bayan ne ma ya sallama sallah sai ya miƙe tsaye, ana son shi huɗuba guda biyu. To huɗuban nan muhimmanci gare ta, wasu sallah ɗaya ka kai su. Ana cewa assalamu alaikum sun ɗauke ke sajjada su. Sun yi gida. Muhimmanci gare ta a tsaya a saurari abin da liman ka faɗi. Idan ba kowa iya larabci ba, da larabci aka yi ta, liman ya fara yin translation da hausar da mutane abin da huɗuba ka karantarwa. Ko kuma bayan ya yi ta ya fassata abin da huɗuban nan domin a amfana da sauraron huɗuban. Zai yi huɗuba guda biyu, da ya tashi sai ya hau mimbari. In ya hau mimbari, kamar ta juma'a dai, sai ya zauna kafin ya fara huɗuba. Ya zauna da sai ya miƙe tsaye sai ya fara huɗuba. Ya yi wata kuma cikin huɗubar, kabarbari zai dinga yi a cikin huɗuba ta kahin karanta ayoyi da hadisai na nasiha. Zai karanta sannan ya ji kuma ya ƙara wasu kabarbari. Bayan ya ƙare sannan ya zauna. Mamu na zaune, liman yana tsaye, sannan ya tashi ya huɗuba ta biyu. In ya huɗuba ta biyu, shi ma akwai kabarbari a cikinta da yin nasiha a yi ko a bari, ya faɗi muhimmancin haɗin kai, ya faɗi muhimmancin taimaka ma juna, ya faɗi muhimmancin zama lafiya, ya faɗi muhimmancin kasuwanci da muhimmancin noma, ga sunan da abubuwa duk za su amfani al'umma. Idan ya ƙare, an so ga shugaba na wannan lokaci, ma'ana mai daraja gwamna ko mai martaba Sarkin Katsina Gusau, a ba su minti 2 zuwa 3 su wa al'umma nasiha. Daga nan shi kenan. To wannan sallar Idi muhimmancinta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi ta, ya yi huɗuba, an tahi da mata cikin sutura, cikin hijabi, ba mai ganin su sai ƙwayar idonsu. Kuma an ware su daban, an ce ko jini suka su hita, amma masu jini a ware su daban, wanda Allah ya halar su ma su yi sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ƙare huɗuba da maza, sai taso da kai ne ya taho inda mata suke. Da ya taho inda mata suke, Bilalu na tare da shi, radiyallahu ta'ala anhu. Manzon Allah ya ce masa nasiha, ya ce masa nasiha, ya ce ku yi sadaka, mata ku yi sadaka, saboda na ga mahi yawan ‘yan wuta duk mata ne. Suka ce, Rasulullahi, ni mun ka yi? Ya ce, abin da aibin ku ga shi nan abu uku ne. Ya kafunnar ashira, suna mutunce ma abokin zama. In ka sheki makara mata, ɗan da baka samu ba sai ka ce me ka taɓa kulla ko me ta kulla gidan ka.
Abu na biyu, sannan suna samun naƙisatu aƙalin wadini, masu tawayyar hankali ne, komi hankalin mace ko ta kai ko ina ga mukami, bakin namiji guda take ga Allah. Ba a ba ta rabon namiji biyu, yadda za a ba namiji biyu ita ne guda za a ba ta, komi tattara, komi karatun ta kawai. Saboda haka abu na uku, masu da gajiya addini ne, akwai kwanukan da ba su sallah, amma kai namiji in ba rashin lahiya ba kwanukan da ba ka sallah. Saboda haka mata ko sun kai ta sadaka, sun kai ta sadaka, wasu da ba su da abin yi suna da 'yan kunnen zinari ko sarkokin zinari, sai su ɗauka Bilal shi da zane ne an ka zo waɗannan sadakoki su ne bayan an dawo idi an karɓa ma talakawa. Allah ya saka mu shugabanmu da mafificin alkhairi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To wajen bayan an ƙara idi, to in za a dawowa an so a canza hanya, mustahabbi ne. An so hanyar da kattahi ka dawo ga wata hanya ba wadda ka bi ba. Wannan ya faru wani sirri da akwai wanda manzo Allah ya haka, ya taso da idi zai bi hanya, an ka faɗa mashi akwai wata kafura ta samo ƙayar tsaido ta rarraka bisa hanya don manzo Allah jama'a ta su bi su wahala. Sai an ka ce manzo Allah ya canza hanya, ya canza hanya, kuma wannan abin sai ya zama dalilin ya zama sunna ga wanda ya ce aikin hajji, ga wanda ya yi sallar idi. In an ka dawo sannan sallar idi, kafin a ta idi sai an cika ciki da abinci, sai ka ci abinci sannan za ka tafiya. Amma sallar idin alha an so ka kama baki sai in ka dawo da idi sannan ka ci abinci. Wannan kaɗan annan daga cikin sunnonin Annabi sallallahu guda biyu da ya ɗabbaka kuma ya kwaɗaitar da mu da mu yi su. Muna fatar Allah ka nuna mana a Shawwalu lafiya. Allah, abinda muka yi tun daga farko har zuwa ranar 26, har zuwa 27, har zuwa 28, har zuwa 29, Allah ka karɓa mana. Allah ka sanya mu cikin bayan da za ka ‘yanta. Allah ka sa muna cikin wanda za a yahe mu, za a gafarta mu. A raka wannan ɗawainiya da bayan ka sun kai ta yi a cikin wannan wata, a makarantari, a ko'ina, a gidan daji, don neman yarda ka, Allah ka tabbatar mana da ita. Wannan aiki da salihan bayi da yi, Allah ka sa ya zama sanadin yayewan matsalolin da muke fama da ita, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gwada mana kuma an yi hawan idi lafiya, an sauko lafiya. Allah ya kare dukkan haɗarin da aka tsoro. Allah ka ba mu salama, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a ga gwamnatin jihar Zamfara ta Dr. Dauda Lawal, Allah ya masa jagora. Burace burace ne na al'ummar ƙasa ga Allah ya cika mashi. Abin da yake nema zaman lafiya Allah ya tabbatar da shi. Sai martaba sarkin ƙasa da sauran sarakuna, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku adalci. Allah Ubangiji ya gafarta mu babana Malam Sirajo Rabi'a, Allah ya jaddada ma gare shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Sidi Abba Kaura kenan, sakataren majalisar Qadiriyya ta jihar Zamfara, ya gabatar da maudu'in samun taken hukunce-hukuncen zakar fidda kai da sallar Idi wannan mako na
Amma dai bai
kamar yadda aka ji. Kuma malam a wannan
Na gane wurin nan da yake rubuta limit ɗin kwanakin da zai yi.
Zakar fidda kai kamar yadda manzon tsira Annabi Muhammad
Na gane. Ai ban lura da wurin ba ne. Ai ka san wurin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Sidi Abba Kaura kenan, sakataren majalisar Qadiriyya ta jihar Zamfara.
فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Masha Allah, alaramma, Allah ya saka da alkhairi. Kafin jawabin babban bako na musamman, zan yi amfani da wannan damar in gayyato daraktan da'awa na ma'aikatar lamuran addini, Malam Abdullahi Haruna Godel, domin ya gabatar da takaitaccen taliki akan wannan wa'azi da malam ya gabatar. Daraktan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa da komi, wanda ya kawo mu wannan lokaci na malam ya gabatar mana da maudu'i mai take hukunce-hukuncen zakar fidda kai da sallar Idi, wa'azi na 1204. Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. An wa musulmi, kusan duk abubuwan da za a gabatar malam ya riga gabatar da su, ba wani abu wanda malam ya bari gehe, sai dai ƙara bayani a cikin bayanan da malam ya yi. Malam ya fara da maganar zakatul fitr, inda har ya haɗa mana muhimmancin ta da wagga zakka ta dukiya. Ya kawo mana aya wadda ke magana kan wa'annan wannan zakka ɗin. Sannan cikin bayanan da malam ya muna akan muhimmancin zakatul fitr, ya ce tana daga cikin abubuwan da suke sa azumin mutum ya zama karɓaɓɓe ga Allah Maɗaukakin Sarki. ‘Yan uwa musulmi, mun sani daga cikin mako waɗanda suke ɗauka zuwa ga zakka ba da wani muhimmanci ba. Sai ka ji mutum ya ce wai shi bai da abin da zai zakka. Amma malamai suke ce an ka diba bai rasa wayar 30,000 ko 50 ko fiye da hakan, amma ce baya zakka. Don haka duk wanda adda wani abu ranar sallah za ta kamawa yana da abin da zai kai dubu, wato abin da zai ɗara abincin yini ne na ranar, to zakka ta zama gare shi. Don haka a wani malami yake bani yake cewa akwai wani wanda yake yana da waya ta 30,000. To dan jin wanda wa'azin ya an gabatar da shi gare shi, sai da wannan wayar ya sai waya ta 15,000, sauran kuɗin sai ya sai abinci da shi zakka. Cikin ɗan lokaci kaɗan sai ga Allah ba shi dama har sai waya ta 50,000. Kaga dogara da cewa hukunce-hukuncen da musulunci ya tsara mai ya gamsu da ya isar da su, ba hukunce-hukuncen son rayuwa ta ba, sai Allah maimaita mai yadda mai dogara ɗan abin da a gare shi. Da haka yawa musulmi, zakkan nan wato tana da muhimmanci kwarai-kwarai da gaske gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fallanta ta. Dama mun san shi tsarin musulunci ko ƙala Allahu ko ƙala Rasuli. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fallanta abu, to abu ya zama farilla gare ka kai musulmi, dole ka aiwatar da shi. In baka aiwatar da shi ba to kai haram. Don haka zakka ta fidda kai wajibi ce ga dukkaninmu. Malamai suna cewa duk wanda yake ƙarƙashin kulawarka to dole ne ka fitar mai da zakka. A wasu saboda kwaɗaitawa ga zakka suka ce ko abu ko matar ka adda ciki, to akwai buƙatar abin da a cikin cikin da shi ma ka fitar mai da zakka, duk guda ce ga Allah madaukakin sarki. To ashe ko in za a hitar da wanda a ciki, na gare kai daga bida. Za ka yi uwa musulmi mu ɗauki zakka ga da muhimmanci, kamar da malam ya gabatar tun farko, ita ma'aikatar lamarin addini tana biye da current affairs, wato abubuwan da suke tafiya ko da yaushe, to shi ake zaƙulowa a yi wa'azi a kansu. Yanzu mun ka kula ɗan kwanuka kaɗan kamar da malam ya gabatar, bakin kwana 3, to ana son ka yadda zakkan nan don wanda za ka ba ya zan abin da zai sarrafa, ta yiwu abin da za a sarrafa sai an yi wata wahala da shi. In ka ce sai ran sahiya Idi, sahiya ta waye ka haifi ta Idi ka ba da shi, to ya zai sarrafa shi, shi ya ji farin ciki ko yara ne su ji farin ciki kamar yadda na kowa ka samu. To sai ka ba da shi kayan lokacin nan, in gero ne ga mai ci ne, in dawa ce, in masara, sai ka hidda abin nan ka ba da shi. Akwai wasu dabaru da mutanenmu suke yi, wato kamar malam abinci na shinkafa ko da yaushe, to amma ya tashi da zakka sai ga wani arha, sai a ce to ai dawa ma ta gero arha, sai ya sau dawa ya hidda da ita. Kaga wannan kana suka yi ma Allah wayo ne. Abin da abincinka To shi ya kamata ka yi da shi. Da haka in shinkafa kake ci, to ai ko jin daɗi ma a ce wani shinkafa ya ba makwabta ne. Kaga su ma za su ji daɗi, kuma za su yi farin ciki. Kuma ana magana ranar Idi, rana ta farin ciki, to ka ƙara faranta musu rayuwarsu. Yawa musulmi mu yi ƙoƙari, shi musulunci ba dubara ka so ko wayo ba, a'a, miƙa waya. Miƙa waya, duk abin da aka ce kawai kai amfani da shi ka aikata shi. To idan kai haka, to ka kuɓutar da rayuwarka, ka kuɓutar da kanka. Allah ta'ala shi ba mu sa'an yin wato aikata wannan aiki. Mala a ƙarshe ya yi mana bayani akan sallar Idi da kuma ladubban da a cikinta da abubuwan da ake so. Daga ciki dai ana son ranar Idi, tunda an ce rana ce ta wani ciki. To ka sa a hasanar siyabi. Ba sai an ce sabo ba. In Allah ya hore ma sabo, alhamdulillah, shi ake so, sai ka ɗauka sabon nan da iyalinka sai su sa, an mata da cikin gida sai su sa. In ko ba samu ba, irin yanayin da muke ciki, Allah ta'ala shi mana gyara, ya mana ya kawo mana ƙarshe wannan al'amari. To waɗanda sun ka zamo mafi kyawu a cikin suturarka ko cikin suturarki, sai a wanke su, sai a sa su. Kaga da gani dai an bambanta jiya da yau. To shi ake so ga rayuwar musulmi. Ranar Idi ya nuna ranar Idi ce. Ana samun mana mala ya gabatar mana cewa duk cikin farin cikin wannan ranar, idan sahiya ta yi, tunda ai kusan kwanan ka 30 baka ci abinci da rana ba, to sai ka fara cika cikin ka. Ka fara cika cikin ka. Za yi ai 30 ko 29, alhamdulillah. Shi wata musulunci 30 da ko 29. Da haka an kai 30 din ba kuma ka zarge wani, akwai wannan yana da muhimmanci ƙwarai. An kai azumi 29, wani sai ya ɗauka dole ƙarshen wata kenan. Don haka da an ce ba ga wata ba, sai ce ka ji ko nan za a faro kan sarkin musulmi, shi ya ba da sanarwa. To ba laifi ne ba ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wata yana 29, yana 30, bai 31, bai 28. Don haka ko wajen ɗaukar azumin ka, abin da aka so ka niyya azumin watan Ramadana 29 ko 30. To ashe in kayi na da gane kayi niyyar 29 ko 30, in an ce a cika 30, to me zai sa ka ga lahin wani? Kaga ba ɗabi'a bace wadda ta dace. Don haka in ma 30 ya kai, sai ka ɗauka ka ƙara wani ciki, a lalace za ka ƙara. In akwai ɗan aikin da baka iya ba, Ƙur'ani ne baka iya kammala shi ba, sai ka yi ƙoƙari kammala shi. In akwai wani abu da kake, sai ka ƙara yawaita shi, duk ƙara yawaita lada ne. Don haka shi azumi dama 29 ko 30. Alhamdulillah, an ka kai, an ka shiga wajen sallar Idi, malam ya mana bayanan da ya kamata a yi. Mata suna hita, yara suna hita, bayi suna hita, lokacin akwai bayan, duk sai a hita wajen sallar Idi. Aka ce mace ko tana haila za ta hita wajen sallar Idi nan, sai ta samu wuri ta zauna gehe. Ita wadda adda tsarki sai ta je ta yi sallar tare da liman. Ita mai haila ba a ci ta yi sallah ba, zannan ta za ta yi. Ga adda muhimmanci gare ta ta saurari huɗuwa. Me a saƙon liman zuwa ga al'umma musulmi? Me ya kaso ya isa gare su? Malam ya muna bayanan nan. Ana son liman ya kasance wato mai bai al'amura yadda suke tafiya. Ba abin da wuce abin da ake ciki ya kamata ya faɗakar da mutane a kansu. Kamar yanzu irin rayuwar da muke Zamfara, akwai buƙata a gabatar ma da mutane yawan istighfari, barin saƙo, in ma ka kasa ka rage saƙo, sannan roƙon Allah gafara, sannan neman Allah kawo mana sauƙin halin da muke ciki. Domin kada mu mance, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar mana da mutumin da ya zo wurin su, ya ɗaga kai ne yana ta roƙon Allah, yana ta roƙon Allah, sai manzo Allah ce ba abin da a cikin ciki ne sai haram. Cikin haram ya tashi, sutura ta ma haramci a gare ta. Sai ta fa a nan su dabu lahu, ba karɓa addu'a irin wannan. Ashe akwai buƙatar wato mu yawaita istighfari, mu taƙaitar da rayuwar mu ga saƙo, mu gabatar da rayuwar wurin bi Allah maɗaukin sarki. To idan muka zo muka yi addu'a, to lokacin Allah zai karɓa. Ƴan uwa musulmi, mun san yanayin da muke ciki, kusan ina ce duk ƙasa ga mun kowa sanin wahalar da muka samu kanmu ciki. To mu gabatar da ga Ramadana ma jama'a, azumin duk watan nan Ramadana, mu ta neman gafara, mu ta neman Allah sauƙi, mu ta neman Allah zaman lafiya, roƙon Allah zaman lafiya. Idan muka yi wannan, muka yi sa'a Allah karɓa, alhamdulillah. Yanzu wanda a cikin mu wanda ya tuna shekara 20 da sun kauce, in ya gane da yake cikin yanzu, zai yi tunanin kila ba zai taɓa samun kai cikin wannan hali ba. Amma kuma alhamdulillah, inna ma al'usri yusra. Ko yaushe al'amari ya kai, to idan kana roƙon Allah kuma ka yi haƙuri, to Allah zai gusar da wannan abu. Wata ran wanga abu sai ya zama tarihi gare mu. Muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari da muke na wannan fitina. Kana gida baka da natsuwa, kana bisa hanya baka da natsuwa, kai Ai da an ka taso nan aka yi wa cikin gari babban birnin jihar tsaro da komai ko, to sai kai abin har ya san suno nan da. Kun ga abin ya kai la haula wala quwwata. Yan uwa, mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai isa mai. Duk wanda ya mai da al'amari ne ga Allah, ya mai da al'amari ne wurin ƙwarai kuma zai samu kariya. Ba mu da wata kariya sai kariya Allah. Ba mu da wata kariya sai kariya Allah. Mu yawaita yawan addu'o'i, mu yawaita yawan istighfari, mu takaitar da rayuwar mu ga yawan sabo. In Allah ya yarda muka roki Allah, Allah zai karɓa. In Allah ya yarda muka roki Allah, Allah zai karɓa. Ƴan uwa musulmi, Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Allah ka yahe mana kurakuranmu. Allah ka yahe mana zunubanmu. Ya Allah, mu masu zunubai ne dare da rana. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce mana kai ne mai gafarta zunubai kuma kai ne mai karɓar tuba. Ya Allah, muna neman gafararka, muna tuba gare ka.
Na mako na 1204 da ci gaba da gabatar da wa'azin mako-mako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina amfani da wannan dama cewa lura da la'akari da kwanakin nan na 10 na ƙarshen watan Ramadan suke da muhimmanci da kuma karɓar addu'a da Allah yake yi. Gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagoranci mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau suna ƙara kira ga malamai da limamai a masallatan Juma'a da na Hafsu da makarantun allo da na Islamiyya da duk inda al'ummar musulmi suke. Mu yi amfani da wannan dama da Allah ya ba mu a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen wannan wata na Ramadan, mu ci gaba da roƙon Allah da gudanar da kunuti domin samun ɗaukin Allah a halin da muke ciki na matsalolin tsaro da kuncin rayuwa. Don haka ake ƙara kira ga dukkan al'umma a isar da wannan sako a cibiyoyi da masallatai da ake gudanar da karatuttuka da ma ɗaiɗaiku a cigaba da gudanar da addu'a domin samun ɗaukin Allah domin samun sauƙin wannan matsala. Wannan suna ta fito daga babban sakatare a majalisar addini ta jihar Zamfara, Malam Bashir Sirajo Gusau, a madadin mai girma kwamishina, da fatar kuma wannan sako zai isa a kowane lungu da sako na wannan jiha domin ci gaba da gudanar da waɗannan addu'o'i. Allah ya karɓa mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Masu girma uwayenmu sarakunan Maru da Gusau, jagororin wannan wa'azi na mako-mako, mai girma Malam Sidi, mahaifina, shugaban wanda ya jagoranci wannan wuri, permanent secretary na Ministry for Religious Affairs, Malam Bashir Suraj, sauran jigajigai na wannan gwamnati wanda suka haɗa da shi deputy dina Malam Aminu Almajir da executive chairman na UBEC, Dr. Nasiru Anka, sauran malamai masu kula da wannan wuri, kwamitin wannan wa'azi, sauran jama'a 'yan uwa na musulmi wanda suke nan da kuma wanda suke gida, ina muna gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga farin ina son in miƙa godiyata gare ku a bisa wannan taro wanda aka yi min a madadin mai girma gwamna. Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan lokaci, wannan wata mai alfarma, wanda Allah ya raya mu cikinsa kuma ya ba mu iko muka gabatar da ibadu kala-kala domin samun yardarsa. Allah Ubangiji ya sa mu zama yantattu a cikin wannan wata.
Amin.
A madadin mai girma gwamna, ina godiya Ga irin takalihu wanda aka yi ta yi da al'umma. Gwargwado wannan wata tun da ya zo da jarabce-jarabce, alhamdulillahi kowa ya yi bakin ƙoƙari ne na taimaka ma masu buƙata. Wannan yana cikin irin abubuwan da za su ƙara sa insha Allahu mu samu sa'ida, kuma Allah ya ji tausanmu ya aiko mana rahamarsa a cikin wannan jiha. Mai girma gwamna ya aiko sakonsa na fata alheri da duka 'yan jiha, kuma yana godiya ga irin addu'o'i wanda ake yi masa, musamman saboda ya kahu a bisa alkawulukan da ya mutane, saboda ya samu ya cika wasu alkawuluka ko kuma duka alkawuluka wanda ya ɗauko ma mutane na ganin cewa rayuwar ɗan jihar Zamfara insha Allah ta inganta. Wannan kuduri da ya yi, ya yi shi tsakanin shi da Allah. Kuma da dukkan abubuwan da muke gani yanzu, dole ne shi ma mu kare mai godiya ga Allah na ganin cewa da yadda Allah, Allah ya tsayar da shi kuma ya ba shi kwarjini da zuciya na tabbatar da bai yi wasa ko fatali da dukiyar al'umma ba kamar yadda wasu wurare muka saba gani. Allah Ubangiji ya saka mishi alheri. To, a matsayinmu na mabiya, dole ne ya wajabta gare mu mai shugabannin mu addu'a. Saboda haka muna kira ga duk wani wanda ya azumi da duk wani musulmi wanda ya cikin wannan jiha ya taya mai girma gwamna addu'a. Wayannan abubuwa ƙudurinsa Allah ya sani. Allah Ubangiji ya cika musu wannan buri wanda yake da shi. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya bashi masu bashi shawara na gari don albarkacin mu. Allah ka fi mu sani, Allah duk wani wanda zai zamanto ƙalubale ga wannan tafiya ta mai girma gwamna, wanda zai zama gando a ganin cewa talakan jihar Zamfara da ma attajiran da sarakuna da kowa samu sauƙi, ya Allah kai muna magani shi. Allah kai muna magani shi. Allah mu da ka kawo mu kusa da gwamna, Allah Ubangiji kada ka nuna mana ranar da ba za mu iya faɗa mushi gaskiya ba don albarkacin. Allah muna roƙonka ka tsaye da shi a bisa niyoyin shi na alheri. Allah Ubangiji kai mishi sakayya. Akan kullum na samu dama irin wannan ina ƙara tunatar da mu. Mai girma gwamna ya ba da amana gare mu, duk wani wanda aka ba mukami, kada ka ce a'a wai kai baka yi alkawali, a'a, alkawali ya hauka. Saboda haka kai ma akwai tambaya wanda za ka ansa ran lahira idan baka riƙe amana ba. Mu ji tsoron Allah, mu cire siyasa cikin al'amuranmu, mu yi ma kowa adalci fi sabilillah. Wannan shine kawai zai sa mu samu sa'ida, mu samu tsira. Ya Allah, mun sani wannan jaraba kai ka aiko mana ita, kuma ya Allah ba mu yi mutunci ba. Wannan jaraba da ka aiko mana, mun san ka aiko mana ne saboda muna bayan ka masu biyayya, kuma ya Allah za mu ci gaba da maka biyayya. Allah muna roƙo, Allah Ubangiji ka kawo ta mana da wannan ibtila'i wanda wannan jiha ta samu kanta. Allah muna roƙonka, Allah Ubangiji ka tausaya muna. Allah ka tausaya muna. Allah duk ibadar da muka yi da wannan wata da watocin da suka wuce ba, ya Allah mun yi saboda kai. Ya Allah kai muna maganin duk wani wanda bai son jiha don albarkacin mu. Allah subhanahu wa ta'ala, mutanen nan da suka addabe mu, ya Allah ba su yi ƙarfin ka ba. Ya Allah kai muna maganin su don albarkacin mu. In akwai masu niyyar shirya cikin su, ya Allah ka shirye su. Allah ka shirye su. Wanda kuma yake ganin sai ya hito na hito, to Allah ba da mu yake ba, da kai yake. Allah kai maganin shi don albarkacin. Ba wani abu wanda zai faru wanda zai sa gwamnati ta jaye daga irin nauyin da Allah ya haɗa ya aza mata. Ba za mu ji tsoro ba, kuma babu wanda ya isa ya sa gwamnati ta ji tsoro kuma ta ja baya. Muna nan akan abinmu, ba za a yi sulhu da wani ɗan ta'adda ba. Wannan shi ne. Allah ka ga niyyar mu, ba mu yi mu don kanmu ba. Allah mun yi don ka. Allah kai kace kada a yi sulhu da ɗan ta'adda wanda bai san Allah ba, wanda bai da imani. Saboda haka wannan shine matsaya ta ƙarshe gare mu. Muna kira ga sojojinmu, muna kira ga 'yan waɗanda suka taimaka, 'yan CPG ɗinmu, Ya Allah, ka ƙarfafa su. Allah, ka ba su dubara ta yi dubara wa'ancan wa'anda ka nan. Allah Ubangiji, ka ba su nasara bisa gare su. Saboda haka muna ƙara kiransu waɗanda suka rasa rayuwarsu a wannan aiki, Allah Ubangiji ka ji kansu, Allah ka bi shahadarsu, Allah ka bi shahadarsu, Allah ka ƙarfafa mu, Allah Ubangiji ka ba mu mahita gaba ɗaya a cikin wannan jiha. Mai girma gwamna ya aiko kokon marasa na addu'a. Na ɗaya zuwa gare shi, kamar yadda ne bayani, na Allah ya tsayar da shi ga abin da daidai. Kada Allah Ubangiji ya haɗa shi da duk wani wanda zai karkatar da shi a bisa alkawalan da ya ɗauka na mutane. Muna roƙon addu'a a ci gaba da yi mai girma gwamna wannan addu'a. Allah Ubangiji ya tsaye da shi da irin alkawuluka da irin ƙudurin da yake da shi na ganin cewa wannan jiha ta samu sa'ida. Na biyu, mai girma gwamna na ƙara miƙa kokon bararsu wajen addu'a ku a duka limamai na Juma'a da duka masallatai waɗanda ake hamsa salawati. Don Allah, don Annabi, a kokare musamman cikin wannan kwanaki wanda suka riƙe na Ramadan. A roƙan ma wannan jiha mahita, a roƙi ya Allah ka ba mu galaba ga waɗannan waɗanda suke yunƙurin su shiga su tarwatsa mu, Allah ka tarwatsa su, Allah ka tarwatsa su. Waɗanda suke can tsare hannunsu, ya Allah ka yi musu mahita, Allah ka yi musu mahita, Allah ka dawo da su cikin iyalansu lafiya. Wanda duk ya rasa rayuwa ta yi, ya Allah, Allah ka karɓi shahada shi, Allah ka karɓi shahada shi. Muna nan za mu ci gaba da addu'a. Mai girma gwamna yana muku fata alheri, kuma yana ƙara godiya, yana ƙara godiya ga irin sakonnin da kuke turawa, sannan yana ƙara godiya ga irin kwantar da hankalin da ake yi, ga irin musamman masallatai da suke wa'azuka waɗanda suke ƙara sa mutane suna ƙara imani, suna tabbatar da Allah yana nan tare da mu a bisa musuluncin da muka ansa nashi, a bisa kahuwa da muka yi ga ayar Allah. Allah Ubangiji ya ba ku ladan duk abubuwan da kuke yi. Yana muku fata alheri. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Allah Ubangiji ya sa mu ga watan nan na Shawwal lafiya. Allah sa a yi wannan biki na sallah lami lafiya, kare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Bashir, ɗan uwana, ina son amfani da wannan dama na yi ta'aziyya ta musamman a madadina da shi kai na mai girma gwamnati da ya yi da duk mutumin jiha na rasuwan malam wanda aka yi. Allah Ubangiji ya ji kanshi, Allah ya rahamar da shi, Allah ya karɓi bakunsansa, Allah ya ba mu guzurin an isko shi ran lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jawabin mai daraja gwamnan jihar Zamfara kenan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabin mai daraja gwamnan jihar Zamfara kenan, Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, wanda mai girma shugaban ma'aikata a fadar gwamnati, Honorable Mukhtar Muhammad Lugga Wamban Maru, ya gabatar a madadinsa. Kuma mun ji irin sakonnin da ya faɗa na mai daraja gwamna zuwa ga al'ummar jihar Zamfara, musamman na ci gaba da yin addu'o'i, musamman waɗannan kwanuka da suka rage na Ramadana, na neman Allah ya yaye mana waɗannan fitintunu da matsalolin da wannan jiha tamu take ciki da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya. Babban kwamitin diban wata na jihar Zamfara na tunatar da uwayen ƙasa da kuma manyan masarautu da sauran al'umma cewa ranar Litinin idan Allah ya kai mu ita ce ranar 29 ga watan Ramadan, daidai da 8 ga watan Afril na 2024, kuma ita ce ranar farko ta duban jinjirin watan Shawwal. Don haka ana kira ga jama'a da su fita ranar Litinin domin duba jinjirin watan Shawwal. Idan kuma an gani, sai a sanar da uwayen ƙasa da kuma uwayenmu manyan sarakuna domin isar da saƙon ga mai alfarma sarkin musulmi, wanda shine zai ba da sanarwa ta gabaki ɗaya. Da fatan Allah ya gwada muna kuma Allah ya ba mu alkhairan da ke ciki. Da wannan kuma zan gayyato babban sakatare na wannan ma'aikata ta lamuran addini, Malam Bashir Sirajo, domin ya gabatar da jawabin godiya a ƙarshen wannan wa'azi na mako na 1204, wanda aka gabatar mai maudu'i hukunce-hukuncen zakar da kai da kuma sallar Idi a wannan rana ta Juma'a 26 ga watan Ramadan.